Abba, na ga ka shigo kana far'a.
Wata kwangila da na taɓa baku labarin mai girma gwamna zai bani, an bani ita.
So nake kawai ka saya min gida a Dubai.
Ni kuma Abba, Bugatti nake so ka saya mun.
Ni private jet nake so ka siya min grade.
18,000 ɗin da ka ce zan fara ɗauka, zan rinka ɗaukan ta ne duk bayan awa.
Na ma'aikaci ƙarami, musamman cleaner, shine 18,000 a wata.
Ta ya ni ina matsayin ɗanka in je ƙasar waje in yi karatu, in yi digiri har guda biyu, in dawo sannan kuma in bige a matsayin kilina a riƙa ɗaukan naira 18,000 ana biya na?
Kawai sai ka riƙa ce kamar kai kaiwa.
Inda ka haɗu da mutum sai ka nemi ka zabga masa maula.
Maula sana'a ta kenan, ni da ita nake cin abinci. Ko a mafarki kuka da ni, nemi abun bani tun wuri saboda mu rabu lafiya.
Na ce ku ne garin nan, ku ne idan binni.
Hatta kasuwanci zaka ce sai ka samu malami ka tambaye shi, wallahi wata sa rigar da zaka sa masa ya ce haramun ce karkasa.
Layi na tashi ne abu bani da ko sisi.
A ɗauki salaran kuma ka dinga ce mai kai da kuɗinka.
Ko a iyakacin waya ma wallahi sai in saka ni na 18,000.
To yanzu kana so ka riƙa ɗaukar miliyan 18 kenan ko?
Ai shi talaka ba ɗan goyo ba ne. Ka san tsakanin talaka da mai kuɗi ba fa a shiri dama. Duk inda mai kuɗi wuce sai ka ji talaka ya zage shi.
In ba aminin ka ba, babu wanda za a je a ci maka mutunci a zage ka ya zo ya faɗa maka.
Kyas in na ji an faɗa a kanka, in dai ba alheri ba ne, zan zo in gaya maka kuwa.
Ina so ku samo min mutum, mutumin kuma wanda kuka san komai game da shi, kuka san shi back and front. Duk wata tambayar da na yi muku a kansa, lalle kuna da amsarta. Kwana 2, idan kuka gota kwana 2 ko da da awa 2 kun waɗi.
Sunan wa ya dace mu kai?
Baba mana.
Yaushe ka samu taɓin ƙwaƙwalwa har zaka ce a kai sunan baba a je a damfare shi?
To in ba shi ba, wa ka sani wanda muke da tabbacin duk tambayar da suka yi mana akan shi za mu yi amsa?
Waye wannan?
Ya miskini ne, na zo ne ɗan yangwal ne na.
Ɗan yangwal?
Taimaka mana saboda Allah da Allah.
Da Allah wuce kai, ba mu da canji.